Don haka watan Ramadana ya ƙare na wannan shekara. Me dalili? Abinda Annabi ya ambata ya tabbata. Gani Annabi ya ambata. Ina ganin kowa ya san da haka. Ma'ana ba haihuwar wata Annabi ya ambata ba. Kun taɓa jin haihuwar wata ga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kun taɓa ganin wani hadisi da Annabi ya magana haihuwar wata? Kun taɓa ganin wata aya ta Alƙur'ani da ta yi magana haihuwar wata? To in ma akwai haihuwar, to mu dai Ƙur'ani bai yi magana haihuwa ba, kuma hadisi bai muna ba. To wanda hadisi ya yi mana magana da Ƙur'ani shi za mu bi, ko wanda Ƙur'ani da hadisi bai san da shi ba? To wanda Annabi ya magana shine gani, kuma gani wa ta ido. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. To wannan ganin ta tabbata. Saboda haka kuma mu musulmi wajibinmu ne, tilas ne mu yi ma shugaban halittu da'a, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda ko kaki ko kaso, shine aka aiko da wannan addini, babu wani wanda adda wata abincewa, wani abincewa in ba shi ba. Duk wanda zai wata magana sai dai ce Annabi ya ce. Shi yasa malaman sunna suke cewa al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu hum ulul irfani. Abinda ake ce mai ilimi, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, to su a ilimi sahabban Annabi sun ce. To game da tabbatar da wata, zancen Allah da na manzon Allah da magana sahabban Annabi tana nan akan cewa abinda ka tabbatar da wata shine gani ne da ido. Abu na biyu wanda ke tabbatar da wata shine karewa watan da ya gabace shi ya cika 30. In har ba a gane shi da 29 ba. In ko aka gane shi 29, to babu magana 30. Magana 30 karantarwar shedan na Iblis. Shi ya so ya aza muku ku yi 30. Rayuwar manzon Allah kaf babu inda Annabi ya taba azumi 30. In akwai makaryacin da ya taba ganin hadisi Annabi ya 30, ya kawo muna. Da ɗai Annabi bai 30. Amma ba mun ce ba a 30 ba, amma akwai sharaɗin yin 30 sai in ba a gane shi ba 29. Abinda Annabi ya ce kenan. To kun gani, alhamdulillah, mu ba mu hurci abinda Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, insha Allah. Mun samu bayanai game da ganin wata wurare da yawa, amma za mu ba ku wanda bincikenmu ya kai ƙarshe game da shi kuma mun ka tabbatar da shi. Har nan cikin Najeriya akwai wurare. Amma wanda bincikenmu, don kun san da cewa matsalar addini dole a yi bincike. Ba wai haka nan kawai da an ce muna an ga wata wuri kaza mu zo mu faɗa muku an ga wata wuri kaza ba. Idan muka yi haka nan ba mu yi adalci ba, kuma ba addini muke so ya ci gaba ba. To mun yi bincike wanda duk mai adalci zai yarda da binciken. A ƙasar Nijar, jamhuriyar Nijar, an ga wata a jihohi guda shidda. Kun san Nijar tana da jihohi guda takwas ko? To jiha shidda an ka ga wata cikin Nijar. Kuma sannan mallaman musulunci na Nijar, zaman da sun kai yana nan ana yaɗawa. Kun san su ba wuru-wuru suka yi ba, mallamai aka zaunar da su. To mallaman Nijar na musulunci sun zauna, mun ga zaman, mun ga bidiyo na zaman. Sun yi matsaya, sun yi ittifaki ga cewa sun yarda da ganin watan waɗannan jihohin na Nijar guda shidda. Sun yi bincike, iyakar bincike, kuma sun yarda da shi. Saboda haka a hukumance, a gwamnatance, Nijar sun tsayar da ranar Talata ita ce ranar sallah karama. A musulunce muna da dama mu yi aiki da ganin Nijar ko ba mu da dama? Bambanci ga musulunci, akwai inda Allah ya bambanta Najeriya da Nijar ko Annabi sun bambanta? In ana aiki da ganin Saudiya, misa ba aiki da ganin Nijar?
Wa bambanta su? Da nisan da akwai tsakaninmu da Saudiya, akwai shi tsakaninmu da Nijar? Tsakanin hidikwatan Nijar, hidikwata ta ainihin Yamai, kun san cewa Maiduguri ta yi kusan lunka ta biyu da nisa daga nan Sokoto. In dai ana karɓar ganin watan Maiduguri, misa ba a karɓar na Nijar, na Yamai? Kuma cewa ba a karɓa wannan ba daga Allah aka samu ba, daga annabi ba. Muna faɗa muku, muna gayyata, muna cigiya, muna roƙo, wani addada na ayar Qur'ani ko hadisi, Najeriya ba a aiki da ganin Nijar, don Allah ya zo mu zauna da shi. Mu mun ce in ya ce ba a yi, ƙarya ce. Saboda haka mu bisa ga wannan mu mun gamsu, ɗan uwanmu musulmi na Nijar mun gamsu da abin da suka yi. Malaman musulunci na Nijar mun gamsu da abin da sun kai, sun tabbata sun tantance ganin wata kuma sun yarda. Kuma a gwamnatance Nijar gobe ne za su yi sallah. Saboda haka mu ko a nan Najeriya ba mun ce kowa ya yi ba, amma mu ba mu iya wa annabi karan tsaye. Ba mu iya yi hadisin annabi karan tsaye. Don haka mun yarda da abin da annabi ya ce, sumu li ru'yati wa abtiru li ru'yati. Ganin Nijar ru'ya ce ko ba ru'ya ba? Duk duniya ya an samu ru'ya ta isan ba ko ina. Duniya Allah guda ce. Saboda haka ru'yar Nijar ta wadatar da mu kuma mun gamsu da ita. Wanda bai gamsu da ita ba mu ce dole sai yayi ba. Don haka mu kan ba mu da hujjar yin azumi gobe. Kuma muna shaida muku, wallahi kwai yi azumi gobe in dai ya san da wata ya kare, wallahi wahala banza yi. Zai yi da yunwa da kisa. Ba azumi wanda aka samu lada ba, azumi ne da za a samu zunubi. Don azumi ranar sallah haram ne. Saboda haka muna shaida muku, mu kam gobe insha Allah azumi dai mun kare daga yau. Wanda Allah ya ce mu yi to mun yi. Kuma ba mu ƙara ma kowa azumi ko da na awa guda, bale na yini guda. Ko awa guda ba mu ƙara. Saboda haka mun kai bakin inda Allah ya ce ai da annabi, kuma mun tsaya nan. Wajibi ne tsayawa inda Allah ya tsaitar da ku da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, duk ku ci gaba ga Allah da manzo Allah. Ka shaida Allah ya muna fa. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. To in har Allah ya tsaye da mu nan muka ƙara gaba, annabi ya tsaye da mu nan muka ƙara gaba, kun ga ainihin mun saba ma abin da Alqur'ani ya ce, mun saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da ake ce ma bid'a duk abin da ba a samu asalin shi Qur'ani da hadisi ba. Don haka azumi a gobe bid'a ne.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar da kuka sani, yau muna 29 ga watan Ramadana, wato ko kuma to 29, amma ya ƙare. Muna 29 ga watan Ramadan, wata na tara daga cikin watannin musulunci. Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Yau wannan dare Allah ya ƙaddari watan Ramadana ya ƙare, kuma mun shigo cikin watan Shawwal. Mun shigo cikin sabon wata. Da wani dalili na ce haka? Bisa ga karantarwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam abinda ya karantar da duniya baki ɗai cewa sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi. Wannan shine hadisin Bukhari da Muslim. Ku yi azumi kawai saboda ganin wata, sannan ku aje azumi ku sha ruwa saboda ganin wata.
To idan ganin wata ya tabbata, to watan da ya gabace shi ya ƙare kenan. Saboda haka ganin watan Shawwal ya tabbata a yau, don haka watan Ramadana ya ƙare na wannan shekara. Me dalili? Abinda Annabi ya ambata ya tabbata. Gani Annabi ya ambata. Ina ganin kowa ya san da haka. Ma'ana ba haihuwar wata Annabi ya ambata ba. Kun taba jin haihuwar wata ga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kun taba ganin wani hadisi da Annabi ya magana haihuwar wata? Kun taba ganin wata aya ta Alqur'ani da ta yi magana haihuwar wata? To in ma akwai haihuwar, to mu dai Qur'ani bai yi magana haihuwa ba, kuma hadisi bai muna ba. To wanda hadisi ya yi muna magana da Qur'ani shi za mu bi, ko wanda Qur'ani da hadisi bai san da shi ba? To wanda Annabi ya magana shine gani, kuma gani wa gata ido. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. To wannan ganin ta tabbata. Saboda haka kuma mu musulmi wajibinmu ne, tilas ne mu yi ma shugaban halittu da'a, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda ko kaki ko kaso, shine aka aiko da wannan addini, babu wani wanda adda wata abincewa, wani abin cewa in ba shi ba. Duk wanda zai wata magana sai dai ce Annabi ya ce. Shi yasa malaman sunna suke cewa al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu hum ulul irfani. Abinda ake ce mai ilimi, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, to su a ilimi sahabban Annabi sun ce. To game da tabbatar da wata, zancen Allah da na manzon Allah da magana sahabban Annabi tana nan akan cewa abinda ka tabbatar da wata shine gani ne da ido. Abu na biyu wanda ke tabbatar da wata shine karewa watan da ya gabace shi ya cika 30. In har ba a gane shi da 29 ba. In ko aka gane shi 29, to babu magana 30. Magana 30 karantarwar shedan na Iblis. Shi ya so ya aza muku ku yi 30. Rayuwar manzon Allah kaf babu inda Annabi ya taba azumi 30. In akwai makaryacin da ya taba ganin hadisi Annabi ya 30, ya kawo muna. Da ɗai Annabi bai 30. Amma ba mun ce ba a 30 ba, amma akwai sharaɗin yin 30 sai in ba a gane shi ba 29. Abinda Annabi ya ce kenan. To kun gani, alhamdulillah, mu ba mu hurci abinda Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, insha Allah. Mun samu bayanai game da ganin wata wurare da yawa, amma za mu ba ku wanda bincikenmu ya kai ƙarshe game da shi kuma mun ka tabbatar da shi. Har nan cikin Najeriya akwai wurare. Amma wanda bincikenmu, don kun san da cewa matsalar addini dole a bincike. Ba wai haka nan kawai da an ce muna an ga wata wuri kaza mu zo mu faɗa muku an ga wata wuri kaza ba. Idan muka yi haka nan ba mu yi adalci ba, kuma ba addini muke so ya ci gaba ba. To mun yi bincike wanda duk mai adalci zai yarda da binciken. A ƙasar Nijar, jamhuriyar Nijar, an ga wata a jihohi guda shidda. Kun san Nijar tana da jihohi guda takwas ko? To jiha shidda an ka ga wata cikin Nijar. Kuma sannan malaman musulunci na Nijar, zaman da sun kai yana nan ana yaɗawa. Kun san su ba wuru-wuru suka yi ba, mallamai aka zaunar da su. To malaman Nijar na musulunci sun zauna, mun ga zaman, mun ga bidiyo na zaman. Sun yi matsaya, sun yi ittifaki ga cewa sun yarda da ganin watan waɗannan jihohin na Nijar guda shidda. Sun yi bincike, iyakar bincike, kuma sun yarda da shi. Saboda haka a hukumance, a gwamnatance, Nijar sun tsayar da ranar Talata ita ce ranar sallah karama. A musulunce muna da dama mu yi aiki da ganin Nijar ko ba mu da dama?
Bambanci ga musulunci, akwai inda Allah ya bambanta Najeriya da Nijar ko Annabi sun bambanta? In ana aiki da ganin Saudiya, misa ba aiki da ganin Nijar? Wa bambanta su? Da nisan da akwai tsakaninmu da Saudiya, akwai shi tsakaninmu da Nijar? Tsakanin hidikwatan Nijar, hidikwata ta ainihin Yamai, kun san cewa Maiduguri ta yi kusan lunka ta biyu da nisa daga nan Sokoto. In dai ana karɓar ganin watan Maiduguri, misa ba a karɓar na Nijar, na Yamai? Kuma cewa ba a karɓa wannan ba daga Allah aka samu ba, daga Annabi ba. Muna faɗa muku, muna gayyata, muna cigiya, muna roƙo, wanda addada na ayar Qur'ani ko hadisi, Najeriya ba a aiki da ganin Nijar, don Allah ya zo mu zauna da shi. Mu mun ce in ya ce ba a yi, ƙarya ce. Saboda haka mu bisa ga wannan mu mun gamsu, ɗan uwanmu musulmi na Nijar, mun gamsu da abin da suka yi. Malaman musulunci na Nijar, mun gamsu da abin da sun kai, sun tabbata sun tantance ganin wata kuma sun yarda. Kuma a gwamnatance Nijar gobe ne za su yi sallah. Saboda haka mu ko a nan Najeriya ba mun ce kowa ya yi ba, amma mu ba mu iya wa Annabi karan tsaye. Ba mu iya yin hadisin Annabi karan tsaye. Don haka mun yarda da abin da Annabi ya ce, sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Ganin Nijar ru'ya ce ko ba ru'ya ba? Duk duniya ya an samu ru'ya ta isan ba ko ina. Duniya Allah guda ce. Saboda haka ru'yar Nijar ta wadatar da mu kuma mun gamsu da ita. Wanda bai gamsu da ita ba, mu ce dole sai yayi ba. Don haka mu kan ba mu da hujjar yin azumi gobe. Kuma muna shaida muku, wallahi kwai yi azumi gobe, in dai ya san da wata ya kare, wallahi wahala banza yi. Zai yi da yunwa da kisa. Ba azumi wanda aka samu lada ba, azumi ne da za a samu zunubi. Don azumi ranar sallah haram ne. Saboda haka muna shaida muku, mu kam gobe insha Allah azumi dai mun kare daga yau. Wanda Allah ya ce mu yi to mun yi, kuma ba mu ƙara ma kowa azumi ko da na awa guda, balai na yini guda, ko awa guda ba mu ƙara. Saboda haka mun kai bakin inda Allah ya ce ai da Annabi, kuma mun tsaya nan. Wajibi ne tsayawa inda Allah ya tsaitar da ku da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, duk ku ci gaba ga Allah da manzo Allah. Ka shaida Allah ya muna fa, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. To in har Allah ya tsaye da mu nan muka ƙara gaba, Annabi ya tsaye da mu nan muka ƙara gaba, kun ga ainihin mun saba ma abin da Alqur'ani ya ce, mun saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da ake ce ma bid'a, duk abin da ba a samu asalin shi Qur'ani da hadisi ba. Don haka azumi a gobe bid'a ne. Dan bid'a kake in kai azumi gobe, dan bid'a ne kai. Dan wahala a sunanka. In an gane ka a ce ma barka da wahala. Wanda duk da azumi gobe ka ce mai barka da wahala. Wahala ta yake. Ba addini yake ba. Don ko addini in dai ibada ce, tauqifiyya ce. Me amma na tauqifiyya? Sai yadda Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a ijtihadi ga duk abin da ya shahi ibada. To rukunin ibada, azumi rukuni na daga cikin rukunin musulunci guda biyar. Cikin ibada za a sa shi ko cikin mu'amala? Cikin ibada, kuma babban ibada, rukuni ɗaya daga cikin rukunin musulunci. Don haka babu mashiga kowa ga azumi. In Allah ya ce a tsaya nan, to na aka tsaya. In dai shi ake bauta ma, in shi ake bauta ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Ka kirkiro wani abu babu shi cikin addinin mutu, an maida mai ya wahala banza. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Aisha, Bukhari da Muslim. Don haka ba a yi ma kowa da'a ga saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai bayani mai kyau yana hitowa daga bakin mutane da malamai da ma waɗanda ba malamai ba, cewa yin da'a ga shugabanni wajibi ne. Babu mai musun haka, don Allah ne ya faɗa da kai ne, ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul.
أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Ba fahimta na za ta ma.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Na'am.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Yanzu game da abin da ya shafi da'a ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda aya ta ishe mu. Don haka babu musulmin da ka musun cewa ba a yi ma shugabanni da'a, tunda Qur'ani ya ce ai ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da imani, ati'u Allah, ku yi ma Allah da'a, wa ati'u rasul, ku yi ma manzon Allah da'a, wa ulil amri minkum. Wannan wani irin ilimi ne aka sanan a ku dibi bambancin ati'u Allah da wa ati'u rasula da kuma wa ulil amri minkum. Ya bambancin su nan ba a maimaita fi'ili ba dan a nuna su ulil amri ba su da tasu da'a mustaqilla mai zaman kanta, sai in sun yi umarnin da yayi daidai da Alqur'ani da hadisi sannan aka musu da'a. Don haka aka kawo wawun na adafi kawai, wa ulil amri minkum, ba ce wa ati'u ulil amri minkum ba. Amma da'an manzon Allah, ko Qur'ani bai zo da abu ba, in manzon Allah ya ce ai dole ne abi. Yadda aka bin Qur'ani haka aka bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba haka aka bin ulil amri ba. Su ulil amri sai magana su ta yi daidai da littafin Allah da sunnan annabi sannan za a yi musu da'a. Sai Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. In kuka samu jayayya ga wani abu, to yanzu muna da jayayya game da matsalar wata ko ba mu da ita? To me ya kamata mu yi? Farudduhu ila Allah, ku mai da shi wurin wa? Wurin Allah wa rasuli. Farudduhu ila Allah wa rasuli, ku mai da ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ku duba fa, ba a ce nan kuma ba ulil amri minkum ba. Dan ana jayayya al'amarin addini babu wani ya ce sai dai Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajen da'a ayi ma Allah da'a, ayi ma manzon Allah da'a, shugabanni ayi musu da'a in magana su bata saba ma Qur'ani da hadisi ba. Amma wajen jayayya ana son a tabbatar da gaskiya, magana wa za a kawo? Magana Allah, qala Allahu qala rasuluhu. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ita ɗaya ka shiga. Amma duk wani abu da zaka kawo, duk wani mallami da zaka kawo ka ce ya ce, ko wani shugaba ko wani basarake, sai mu ce la mahalla lahu min al-i'rab, bai da mashiga, bai da wuri, bai da bagire anan. Sai Allah ce in kuntum tu'minuna billahi, in kuna imani da Allah ba wal yawmil akhir, daina lahira, to ku yi haka. Zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan shi ne mahi alkhairi kuma shine mafi kyawun bayani. Bisa ga wannan yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma sai ya ce as-sam'u wa ta'atu haqqun wajibun idza umira bi da'atillah wa idza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'a. Saurarawa da da'a haqqun wajibun, haƙƙi ne ainihin wanda yake wajibi, ko alal mar'il muslimi sam'u wa ta'a, bisa ga sabanin lafuzza. Akwai wajibi akan mutum wanda an musulmi ya zan yana saurarawa kuma na yin da'a, ma'ana ga shugabanni, da shugabanni a saurara a yi musu da'a. Amma yaushe? Idan an kai horo da a yi ma Allah da'a. Fa idza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'a. Fa idza umira bi ma'siya fala sam'a wala ta'a. Yanzu an gane ko ba gane ba? Fa idza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'a. In an kai horo da saba ma Allah, su shugabanni suka ce ayi wani abu da ya saba ma Allah, to gaba ɗaya fala sam'a, ko sauraren su ba yi, ba a saurarawa, wala ta'a, kuma ba a yi musu da'a, ba a yi musu biyayya. Tawaye aka yi musu. Duk shugaban da ya yi umarni da abin da ya saba ma Qur'ani da hadisi, tawaye aka mishi. Allah, annabi yake ai mai tawaye. Wannan wajibi ne. To tun da dai annabi ya ce in an kai horo da saba ma Allah ba saurarawa ba da'a, to ina tambaya kushin in an ka ce an ga watan azumi, wanda ya sha ruwa ga azumi ya cikin Ramadan, saba ma Allah ya ko da'a ya ma Allah? Sannan in aka ce an ga watan sallah, azumi ya ƙare, to wanda ya ci gaba da azumi saba ma Allah ya ko da'a ya ma Allah? Don haka in an ka ce an ga watan azumi, kowa ba a saurare, ku yi azumi ga ku jira kowa. Magana banza ta malamai, sai sarki ya yarda. Sarki wa sai ya yarda? In ji wa? Ina Qur'ani, ina aya ko hadisi cewa sai sarki ya yarda? Ina kuka samu?
Malaman fada ne ke wannan magana, ƴan fada ne. Malaman fada ne, ƴan abi sarki a shamiya su ne ka wannan fada. Amma in ka yi ƙarya kamar Musailamatul Kazzab, ba ka iya hitowa da wani hadisi ko wata aya ko kuma magana wani sahabi wanda aka ce in annabi ya ce in an ka ga wata to ba a azumi sai in sarki ya faɗi, sai sarki ya izini. Wato abin da sun ba su gane ba, da sanarwar sarki da izinin sarki daban suke. Sanarwa sanarwa ce, shi ko izini izini na. To ana aiki da sanarwar sarki, iya faɗi a ɗauki azumi, amma ba a jiran izinin shi. Kamar lokacin sallah yayi, akwai wanda aka jira cewa sai ya yarda lokacin sallah? Ba a jiran kowa. Ladan yayi kiran sallah ko ga yayi, liman ya hito ko zai hito, dole dai a yi sallah ita. To haka nan yadda kuka sa haka haka azumi yake. Ko sarki ya faɗi ko ga ya faɗi, dole a yi azumi. In ya faɗi ya yi abin da ya kamata ya yi, in bai faɗi ba to sai a hita batun shi a yi azumi, don ba shi aka wa ba kuma ba shi ka biya ba. Annabi da kai ne hadisul qudsi ya ce azumi fa sawmu li wa ana ajazi bihi. Azumi naune ba sarki akewa ba, na Allah ne in ji Allah. Wa ana ajazi bihi, kuma ni ka biyan shi. To in wani ya ce a babu ruwanka, wanda an ka ce kai kai, babu ruwanka, mu za a tambaya. Wallahi ƙarya ka kai, kowa sai an tambaye shi addinin shi. Ba a tambaya kowa addinin wani, kai za a tambaya. Haka ce wai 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 abin a bari a tambaye mu. To wani matsayi gare ka wurin Allah wanda aka ce za ka iya kare mutane? Wani matsayi gare ka? Saboda haka yan uwa musulmi, a taƙaice abin da nake so in bayyana maku cewa gobe rana sallar idi ce. Kuma gobe ne ɗai ga watan Shawwal, gobe 1 ga watan Shawwal, ba cikin Ramadana yake ba. Wanda ya azunce shi da nuhin Ramadana ɗan bid'a ne. Kuma ko ba da nuhin Ramadan ba, bai halitta ka azunci watan ranar idi ba. Don ko shi Shawwalin za ka yi, dole sai ka bari ainihin ranar idi nan ta wurce sannan ka fara. Saboda haka da kun ga mutum gobe yana azumi, to ku tabbatar da cewa shi dan wahala ne, kuma shi dan bid'a ne. Ku ce sannu da wahala, sannu da kisa. Yaya aka ji da kisa? Ko sai da ba su ta kisa ko? To wagga ita kisa ta hakika ne. Kuma in ba a yi hattara ba, ba mun ce addu'a muka yi musu Allah sa a yi ba. To amma in ba su yi hattara ba, Allah na iya gwangwada musu rana su kai azumi ba. Ba mu yi musu addu'a ga haka ba, mu ce Allah ya sa haka nan ba, amma Allah na yi musu haka nan. Kun san wata shekara da an samu abin nan, an samu matsala. Ranar idi ɗin nan, ranar idi ɗin nan sun kai ne da azumi, kowa ko da ya kai azumi fa ya wahala, zuciya ga baki da kawo mutum magana hada ɗaya zai taso ma da shi, har da ya ganin kana sha ruwa. To magana ɓoyewa ka sha ruwa ba ta taso ba, ku sha ruwan ku bayyane. Ku shiga cikin kasuwa kuna cin abincin ku ko ina, ku ci abincin ku a ofis, duk inda kuka ku ci abincin ku, ba ku ɓoye, ba a ɓoye addini, ba a ɓoyewa. Ku hito ga fili, wanda adda wani abin cewa to ga mu a isko mu ai magana da mu. Mu muka ce a yi don abi annabi, mu muka ce a yi don abi annabi. In kana da magana to mu za ka taso ma. Amma mu ban mu ce ba cewa wai in Allah zai tambaya mu zai tambaya. A'a, tabbas dai mun aza ku bisa ga hadisin manzon Allah. Don haka duk wanda adda wata magana to yayi magana da mu. Wannan ita ce magana kawai. Sannan wasu abin da suke cewa a'a wallahi sun luko ba su wa sarki da'a, ba su son sarki. Wallahi babu wata ƙiyayya tsakanin mu da sarki, illa dai duk wanda ya gwada gaba ta da annabi, mu ko za mu yi gaba da shi. Fakki annabi za mu ƙi shi, kwabbi annabi muna tare da shi duk wanda yake ko, don ba wanda ya isa ya kashe mu ko ya raya mu ko ya ciyar da mu ko ya azurta mu, duk al'amuran mu hannun Allah suke. Saboda haka duk abin da kaka iyawa in dai akan wannan addini na, in dai sunna annabi ta, to wallahi duk abin da kaka iyawa faqad ma anta qabil, Innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, iya kaka duniya kawai, kuma sai Allah ya baka nasara kake yi. Saboda haka ba mu baka hankuri ba. Duk wata barazana da za ka yi, a je wata masarautar gargajiya a zauna da malaman fada, yaya za a taso da mutanen da ba a ƙyale su haka? Ai bai kamata a ƙyale su ba. To duk abin da kaka iyawa kai, in dai bin sunna Annabi shi zai sa kai faɗa da mu, to ba mu baka hankuri ba. Kowa ba mu ba hankuri ba. Mun bi Annabi mun barka. In ka bi Annabi za mu bi ka. Saboda haka wannan ita ce kantagare gaskiya. Ba abin kowa da saba ma Allah da saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ba a yi mabiyayya kowa. Saboda haka duniya ta tabbatar da wannan. Kuma mu cigiya muka kai duk malaman duniya, duk wanda ka ganin ba daidai muke ba, ba wai Najeriya ko Sokoto ba, duk duniya wanda ka ganin mu ba daidai ba ya zaura a zauna da mu mana. Wallahi muna shirye, muna shirye, muna shirye mu kare wannan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban kowa. Muna shirye mu kare ta. Ai ba da banza muke faɗi ba, mun san dalilai masu ƙarfi waɗanda aka gare mu. In ka ga mutum ya ce a taho a yi jehe bisa ga tarshen duci yake. Duk wanda ka ya ce a taho, to hujjoji ya zauna bisa gare su. In ko ana gardama, to a gwada, a gwada mu a gani muna da hujjoji ko ba mu da, a zo a gwada mu. Saboda haka kuma wallahi wannan karantarwa da kuke gani, wallahi insha Allah gidan kowa sai ta shiga. Har gidan sarkin gargajiya sai ta shiga. Har mata ne sai sun sha ruwa bai sha ba, har ɗiya ne sai sun sha ruwa bai sha ba. Kana nan kana azumi kana wahala, ka shiga gida matarka ta ci abincinta ta shahe baki ta yi maka dariya in ka hida. Kafin an wahala kake. Saboda haka muna roƙon Allah ya ba mu nasara a cikin wannan al'amari. Allah ya aza mu akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Idi, kuna ji, kun san dai idin mu da wuri ake yi. Saboda haka gobe a hito da wuri wurin idi. Nan masallaci za mu yi idi kamar da aka saba yi. Nan masallaci insha Allah nan za mu yi idi kamar da aka saba yi. Za mu mutane su hito da wuri. Ba mu ce muku ƙarfe kaza kan za a yi, amma dai ku hito da wuri. Alhamdulillah, muna fatar Allah ya gafarta muna, ya daidaita mu da duk abin da asbaba da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina cewa subhanaka Allahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.